Kallonmu a kafafen sadarwa. A yau kuma mun sake dawo a daidai wannan lokaci inda za mu sake zanta da mai girma Excellency Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, mai ba da shawara ta musamman ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara kuma shugaban ƙungiyar ta 'yan kishin ƙasa masu ƙoƙarin samar da zaman lafiya da ci gaban al'umma a faɗin ƙasa Najeriya, maji daɗin salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda an kwana biyu ba a ji shi ba sai dai ga harka ta addinin musulunci, wanda shine wannan wata ake ta faɗakarwa da kuma wa'azantarwa. Amma duk da haka nan dai an sake dawowa domin wasu muhimman abubuwa na ci gaban wannan jiha tamu. Ya sake dawo domin ya ƙarawa mutane bayani dangane da irin ci gaban da ake samu a wannan jiha tamu ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya. Ranka ya muna maka sallama.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
A zuwa yanzu, Excellency, waɗanne irin ci gaba ne aka samu musamman akan ɓangaren sha'anin tsaro?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum. A na ɗaya ina son amfani da wannan dama duka al'ummarmu na jihar Zamfara a yi musu barka da shan ruwa. Abu na biyu shine matsalolin da ake fuskanta na tsaro. Idan aka duba, an samu ci gaba sosai, musamman a ƙananan hukumomi guda huɗu wanda sha'anin tsaro ya dabaibaye. Ana samun matsaloli sosai a kowace rana, a kowace yini. Shine ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi, ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji, ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi, sannan da ƙaramar hukumar mulki ta Maru. Ko Tsafe ma matsalar tsaro ake fuskanta ta ragu. Tun ga inda aka hito har da ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. Tun da aka fito babu inda ake samun matsaloli na tsaro inda ya kai ga Shinkafi Local Government. Sannan ƙasar Ɗansadau cikin Maru Local Government. Sannan a Maradun Local Government. Sannan a Zurmi da Birnin Magaji da kuma wani ɓangare na Tsafe Local Government. Da cikin iyawar Allah da kuma ƙwarewa da dabarun mulki na mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun, Shettiman Daular Usmaniya, Khadimul Quran, an samu nasarori da dama. Za ka ji kasurgumin ɗan ta'addan nan da ake ce ma Turji. Za ka ji gaba ɗaya ba ka jin wani bayani kan shi. Yana nan raye, amma cikin ikon Allah an turmuje shi. Yayan shi har satin can ya zo Shinkafi da shi ba ɗan ta'adda ba ne. Aka yi mitin da sarakunan Hilani da arɗo-arɗo na Hilani na Shinkafi Local Government. Ya je, ko da ya je ya ce a goya cikin mashin, bisa mashin, ko ina cikin Shinkafi an ka ta yawo da shi. Ya sai biredi, ya sai lemu, duk abin da aka sai cikin gari sun ka zo al'adance sai da ya sai. Aka zo ana mitin, sun yi kira waya har sau 100, sun aza an kame shi. Ko da ya je bayan ya koma hawa kai, sai ya ce ma kai kudda matsoracin banza, kuna taimakon waya. To in mutum bai tsoro tashi ta Shinkafi kamar yadda na ce. Ya ce ba abin da ka faru a cikin Shinkafi, ba abin da aka yi na wani cin mutunci wani bahillace ko wani abu. Amma kahin ya dawo sun kira waya ta haɗari, shi ba ɗan ta'adda ba ne, amma sun aza an kame shi Mamman Turji. Ya gaya masa ya ce Shinkafi lami lahiya kowa ake kuma an yi mitin an wanye lahiya. Amma kamin ya koma sun kira shi ta waya ta so 100. Suna kira ne yana kashewa, suna kira ne yana kashewa, sun aza an kame shi. Yanzu komi dare kana iya tashi Shinkafi Local Government, ba a tare ka ba, ba a sace ka ba, ba a ce ka kawo kuɗin fansa ba, ba a kashe ka ba, ba a yi ma komai ba. Ƙauyuka komi lahiya lau aka taya.
Kasuwanci na tafiya yadda ya kamata. Kara ta Shinkafi an buɗe ta, da Hausa da Hillani kowa na shiga ya mu'amaloli da kasuwar da Shinkafi ya fita lafiya. Ƙasar Ɗan Sadau tun watan 9, shi ake cewa September ko Satumba da Hausa, tun watan 9 har bisa ga yanzu ko ɗan kaza a kashe ba, ba a ɗauka ba. Bisa ga addu'o'in da ake yi da kuma abin nan, ƙoƙarin da shi mai girma gwamna yake yi na ƙara kawo zaman lafiya cikin wannan jihar tamu ta Zamfara. A Maradun Local Government gaba ɗaya, da Bayan Ruwa da Sububu da ko'ina, babu wani dabar ɗan ta'adda wadda ka zuwa ta kama wani ko ta yi kidnapping ɗin shi ko a kashe shi. Maradun Local Government, wanda an shugaban 'yan ta'adda wanda an Sububu ya kwashe nashi da nashi ya bar dajin Sububu gaba ɗaya, yana da yara sun yi sama ga 3,000 zuwa 4,000. Ƙasar Maradun ko da an yi ittifaki, aƙalla ɓarawon da a cikin ƙasar Maradun ya yi 10,000. Amma yau an waye gari gwamnati ba ta yi sulhu da su ba, don an jaya sulhu, amma cikin yawan Allah sun jaya nasu da nasu sun bar ƙasar Maradun. Yana da wahala ka ji an ce ƙasar Maradun an zo an kashe wani ko an sace wani ko an yi kidnapping. Saɓanin da za ka ji an ce an tai an kashe mutum 30, mutum 40, mutum 50. Shinkafi akwai rana guda, rana guda, sati he guda wajen mace kusan 500 da wani abu, 300 da wani abu yankin kudu ta yi ta wanka. Amma yau wannan abu ya zama tarihi, ana noman rani, ana kiwo, ana komai. In ka zo wajejen Ajiya wani ka Lilo a rijiyar Tsakar Dawa za ka ji ko miya lafa. Ƙasar Ɗan Sadau kamar yadda na maku bayani wajen wata 8 ko 9 tun September ga ko aikin da muka yi na MD Abubakar na binciken da muka yi. Ƙasar Ɗan Sadau, Shinkafi Local Government ɗaya ta hi ba da kuɗin fansa da ƙasar Ɗan Sadau. Kusan miliyan 300 an ka biya kuɗin fansa ga 'yan ta'adda. Amma yau cikin ikon Allah Shinkafi an biya miliyan 288 kuɗin fansa. Yau cikin ikon Allah ko naira guda ba a kawo mutum a ce a kawo kuɗin fansa. Wannan ba ƙaramin nasara aka samu ba. Ina jawo hankalin matasa da kuma mutane 'yan siyasa da su zo a haɗa kai a yaƙi wannan matsala ta tsaro, ba su koma Abuja ba, Kaduna ba, suna banko wutar bala'i. Duk wani ɗan Zamfara a nan Zamfara, in dai ɗan Zamfara ne, an san ɗan Zamfara ne, to cibiyar shi tana ƙauyensu ko tana garinsu. Yau idan ka rasu ko ba ka da lahiya ko ka samu matsalar kasa, ba Abuja za ka zanna ba ko Kaduna, cikin 'yan uwanka za a kawo ka, don ba ka da kowa wanda ya kai 'yan uwanka. Kuma ba ka da wasu masoya na ainihi na gaskiya nan ba 'yan uwanka ba. Duk wasu abokan bariki bilimbituwar banza ce. 'Yan uwanka su an naka, kuma dole cikin su aka ka. So haka ina kira ga 'yan siyasa da su zo a haɗa kai. Kada a yi ƙamfani da jinin al'umma ko matsalar tsaro a ɗauke ta kamar matsalar Matawalle ce. Wallahi ba matsalar Matawalle ba ce. Matsalar kowa da kowa ce. Domin Matawalle gadon ta yi. Gadon matsalar tsaro ya yi. Shekara 10 ana fama da matsalolin tsaro. Idan kowa zo gwamna yanzu, kowa ya zo gwamna, in ba a kai ƙarshen matsalar tsaro ba, babu wani mahaluki duniya da ka iya kawo ƙarshen ta. An kawo matsalolin da muka shiga na tsaro, gwamna shekara 8 Abdulaziz Yari yana gwamna, ya kasa kawo kanta domin mi? Domin artificial ce su suka ƙirƙiro ta. An ƙirƙiro matsalar tsaro ba don komai ba, don a karya gwamnatin Mamuda 2011. Da sun ka karya gwamnatin Mamuda 2011 kuma sun ka kasa magance ya za a yi su haɗa kawunan mutanen nan su wace wannan abu. Shi yasa aka ce in za a gina ramin mugunta an ga ce gina shi gaske.
Da suka zo suka gama mulki, suka kasa shawo kan matsalar. Da suka kasa shawo kan matsalar kuma, bayan sun kasa shawo kan matsalar, suka bar gwamna da matsalar. Shine sun ka mai da matsalar kama abin da za su zo suna amfani da shi don biyan wasu bukatoci na siyasa. Su zo a haɗa kai a magance matsalar nan. Cikin ya Allah dai mun shawo kanta da izinin Allah. Matsalolin da an ka isko, an isko su kashi 100 ba su. Amma suna mai tabbata maku, ko maƙiya Allah ya san Zamfara an samu sauƙi. Don babu ranar da an kai rahoton an kashe mutum 100 ko mutum 80. Ko matsalar tsaro, su sani 'yan siyasa na Zamfara suke son su yi amfani da ita a matsayin wani makami na yaƙin neman zaɓe. Shirme ne, hauka ce, rashin sanin ciwon kai. Matsalar tsaron da ake fama da ita arewa maso gabas, kowa san halin da ake ciki. Boko Haram, ISWAP, tun lokacin Umaru Yar'adua 2007 Boko Haram sun kai har bisa yanzu ba shawo kanta ba. SARS yana gwamna bai shawo kanta ba. Shettima yana gwamna bai shawo kanta ba. Zulum yana gwamna, kusan shi ya gane kan zaren abun. Shi ya sa wasu duka 'yan gudun hijira suka zo suka koma abin da gaba. Wa ka gani ɗan siyasa ya hito yana murna ko ɗan social media? Mu ba ma musulmai ba ne, amma munan ne musulmi ɗan musulma, jikan musulma, an kashe mutum mumini yana murna, yana rubuce-rubucen banza, yana ganin kamar wai Matawalle ya kasa. Ba Matawalle ya kasa ba, matsalar tsaro. Matawalle ba shi a C&C ba, shi a commander in chief armed forces of the Federal Republic of Nigeria ba. Lokacin da Abdulaziz Yari ya ce ya aje kujera ta matsayin shi na chief security officer a Najeriya, Zamfara, ya ta batun matsalar tsaro. Me yasa 'yan Zamfara ma ba a zo aka yi mai zanga-zanga ba, aka ce aje kujerar gwamna? Domin duk wata yana karɓar kuɗi kan matsalar tsaro, security board ake ce masu. Me yasa talakawa su mai zanga-zanga ba? Me yasa ba a yi rubuce-rubuce? Ko mu da 'yan siyasa, saboda matsalar tsaro ne, ba mu ce komai, mun ka zura mai idanu, muka bar shi da sha Allah da talakawa da aka ci amanar su. Saboda mun san shirme ne ya tafka. Ba inda gwamna aka ce kai a ce security officer a baka rantsuwa da Alkur'ani, ka rantse da Alkur'ani cewa za ka kare dukiyoyin mutane da rayukansu. Ka zo ka ce wai a'a, ka sauka kujera, amma duk wata kana ansan miliyan 350 na security board. Yanzu ka sauka da gwamna kuma kuna sa yara suna rubuce-rubucen banza. Taraba akwai matsalolin na tsaro, Nasarawa akwai matsalolin na tsaro, Kogi akwai matsalolin na tsaro. Da aka zo abubuwan ga sun ka caɓe, da haɗa kai sun kai manyan 'yan siyasa aka fuskanci matsala, amma nan an kasa haɗa kai. Su zo a haɗa kai a neman mai aiki, su zo a haɗa kai a yaƙi talauci, su zo a haɗa kai a gyara matsalar ilimi, su zo a haɗa kai a abin nan, a dawo da noma da kiwo, a dawo da tattalin arzikin jihar Zamfara. Wannan matsalolin gaba ɗaya na tsaro a shawo kansu, amma ba abin da ya dame a samu matasa aiki, ba abin da ya dame su ya za a yi a kada Matawalle daga kujerar gwamna, saboda an mance da Allah. Duk wanda ya san yadda Allah ya Matawalle gwamna, na rantse Allah annabi dole ya kashe wuta. Ai ni na ya jayayya da shi, ni ma na nemi gwamna, kuma har gobe ina son gwamna, kuma ban ebe su ta zama gwamna ba, amma na yarda da hukuncin Allah, na zo muka haɗa kai muna aiki da shi. To yadda na zo na bashi goyon baya, sauran 'yan siyasa zo su bashi goyon baya. Saboda haka wannan matsaloli nan da nake koyaushe magana a kansu na tsaro, shi a major priority da addaidai mu zo mu haɗa kai, mu zo mu samu matasa aiki, mu zo mu yaƙi talauci. Iyayenmu mata da ƙannenmu mata da yannanmu a zo a samu musu sana'o'i cikin gida, duka dogara kan kansu. An talauta mutane. Wannan abin da kuke gani yana faruwa, wallahi tallahi gaba ɗaya arewa an talauta da ita. Domin tattalin arzikin ƙasar arewa gaba ɗaya ya rushe. Abun baƙin ciki, abun tashin hankali. Mamu don a yi ma talaka aiki. Jiya gwamnatin Najeriya ta yi sa hannu yarjejeniya za ta sayi jirage na naira, na dala miliyan 997.
In ka buga su da canjin da muke da shi na Najeriya, ga miliyan 100, miliyan 3 babu ga 1 biliyan dola. In ka buga kuɗin nan sun kama naira biliyan, ga yadda ake sai da dola yanzu, sun kama wajen naira biliyan 100, abin da 570. Kuɗin da a ce an zo a yi tituna, an sai maganuka, a yi gwamnati ta sai helicopter na yaƙi naira miliyan dubu, naira miliyan 500,000, naira miliyan 570,000, shi ne 570 biliyan naira sayan kayan yaƙi saboda son zuciya na wasu 'yan tsaron mutane. Don ni na hita ta'allaka matsalar tsaro da maƙiyan jihar Zamfara da maƙiyan arewa da maƙiyan Najeriya wanda suka son ƙasar ta ruguje, a ce Buhari ya kasa, a ce Matawalle ya kasa, a ce wane ya kasa. Saboda haka matsala ce. Yanzu misali, a tarihin duniya ba a taɓa samun jirgin ƙasar an ɗasa mai bom, bayan an sa mai bom ya faɗi, a bi cikin jirgin nan ana harbe mutane, a bi cikin jirgin nan ana ɗaukar mutane ana kidnapping. Na akwai ɗan uwanmu Malam Bankala yana ciki, an ka harbe shi. Yanzu haka an ebe bullet ɗin, saura sun kasa cima. Na ga ba ƙaramin masiba ba ce. Har yanzu kuma mutum 162 suna ci hannun 'yan ta'adda, mutum guda da an kasa MD na Bank of Industry. To inda Zamfara ne, muna mun bane mun lalace, ba abin da ba za a ce mata wannan. Kaduna, wa kun ka gani ɗan siyasa PDP? Akwai baƙaƙen 'yan adawa ma na PDP, su Sani, su Shehu Sani, mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya na Jonathan, abin ga yake Kaduna yake, su Makarfi duk suna can. Wa an kaji su Datti Ahmed? Wa an kaji Sani Sha'aban? Wa an kaji ya zo ya wata mugunyar magana ga El-Rufai? El-Rufai ya tura 'yan ta'adda su kai sun attacking jirgin ƙasa. Sarkin airport na Kaduna aka je aka yi attacking fasinja Azman. 'Yan ta'adda da babur suka shigo cikin airport. Inda Zamfara ce sun yi mashin ya haɗari. In Zamfara ce da har yanzu ana mita ta. Gane an zo Rigachikun, duk yawancin Rigachikun sojoji ne, irin generals haka na sojoji. 'Yan ta'adda suka shiga, dan abokina wani soja ne, wurin group captain ke gaya mana. Aka yi attacking shi, aka ɗora ba ta tashi da su da bindigogi. An yi awa 2 bai san da sojoji. Inda Zamfara ne ya za a ci. Saboda haka matsalar tsaro, duk wanda ya zo a Zamfara ya ce zai yi ma 'yan Zamfara, yana kira ga 'yan Zamfara, zai yi yaƙin neman zaɓe, ya ta'allaka matsalar tsaro da gwamna, to jama'a su ta jifa ta. A bi shi da jifa domin maƙiyinsu ne. Me yasa bai baro Kaduna da Abuja ya zo zauna nan muka yi maganin matsalar? Wai sai sun rena mutane ba wai sai su koma suna cewa ai 'yan Zamfara kaji ne. Da an watsa musu tsaba shi kenan ne su cince shi kenan. To duk shegen da ya ba kuɗi, ku ansa, kashe, ku jefa Matawalle ƙuri'a. Domin shi an masu yin ga tarihin jihar Zamfara ba taɓa gwamnan da ka iya wata guda ba, sati 7 bai ta cikin jihar Zamfara ba Matawalle ko Mahmudu Aliyu Shinkafi da bai da kwaramniya. Yana iya sati 7, sati 2 bai taɓa sati 3, sati na. Saboda haka shi yasa na ce bari in ƙara jawo hankulan mutane matsaloli, domin abin da ya sa mun ji an ce 'yan tsohon gwamnati kusan kashi 85 nasu za su narke su shiga PDP. To shiga PDP su bai tama da kowa hankali, sai dai mu ci Allah raka taki gona, kuma Allah raka malam masallaci. Su zo mu haɗu, kar ta san kar ne. Illa zan jawo hankalinsu su sani cewa gwamnati ba wasa ba ce. Har yanzu har gobe Matawalle na da shekara guda da wata guda da kwana 15 a matsayin shi na gwamnan jihar Zamfara. Duk wani wanda ya zo ya ce zai zo ya yi mana rashin kunya ko ya ma gwamnati karan tsaye, Za mu yi amfani da ƙarfin mulkin da Allah ba Matawalle mu karya ko ba gaba. Ba za mu bari a mana rashin kunya ba, domin kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba shi dama ya kare dukiyoyin mutane da al'umma. Ba za mu bari ka zo ka tada hankali cikin jihar Zamfara ba, kuma ba za mu bari duk wani ɗan siyasa ba ya ta kamfen da wani ɗan ta'adda ba yana riƙe da bindiga, ko bindiga mai toka ce ko wace irin bindiga ce. Duk wanda aka kama da bindigar nan, shi kuma sai ya sha kunu yawo da ita, don sai ya ta gidan yari. Domin kundin tsari na zaɓe na shekara ta 2022 ya haramta yaƙin neman zaɓe da makami. Don su sani. Domin lokacin da suka zo suka raba abincin azumi, an yi ittifaƙi tsohon 'yan sa kai da an ka kashe, wanda gwamnati ta hana, da an ka dakata, 'yan sa kai da an ka dakata. Tunda wancan gwamnati ko wani emir ta ɗauki ɗan sa kai 500. To abin da wannan 'yan sa kai ka ɗauka, tunda an dakatar da su makiyan gwamnatin gaba, ba gwamnatin gaba ta ƙauna su. To shine suke biyayya ga wancan gwamnati. An yi ittifaki sun shigo da bindiga wurin rabon kayan abinci, ta yi sama da bindiga mai fulogo da mai toka, ta yi sama ga 4,000. Duk taron da za su yi, ba za mu sake bari su zo da mai bindiga mai fulogo cikin birnin jihar Zamfara ko kuma sauran ƙananan hukumomi 10 da muke da su. Duk ɗan sakan da ba a tabbatar da cewa gwamnati ta ɗauke shi matsayin vigilante ba, an ka kama da bindiga ana taro, sai ya ta gidan yari kowaye. Ina kira gare su sani gwamnati ba wasa ba ce.
Excellency, tambaya ta a nan shine kasancewa 'yan tsohuwar PDP da kuma 'yan tsohuwar APC waɗanda suke ƙoƙarin su koma PDP a halin yanzu, kana ganin su haɗe a PDP ba barazana ba ce ba a jam'iyyar APC ba a jihar Zamfara?
Na batun barazana a shi. Siyasar gada ake, ni ka san na takarar gwamna so. Ni billahi lazi la ilaha illa ni na sani ba yi ni jama'a ba. Kuma har yanzu ina ci, har gobe ina ci. Amma ana unhwani da ƙarfin gwamnati ne ana kare ni zaɓe. Saboda haka su zo, mu ma za mu yi unhwani da ƙarfin gwamnati mu kare su zaɓe. Ba ana abu ne. Siyasar Zamfara duk mun san da aka yi ta, ƙarya ce. Wani son su ake yi. Ba ni jama'a da suke da su. Gwamnati ce aka bi. A gane ko? Kuma wagga gwamnati ta yi waccan gwamnati mu'amala da son talakawa da jawo matasa kusa gare ta. Ka gane? Saboda haka kuma su sani da cewa Allah ya riga ya rubuta wanda a gwamnan jihar Zamfara. Irin yadda kuɗin da aka kashe tsakanin ƙato bayan ƙato, tsakanin Supreme Court, tsakanin High Court, tsakanin Court of Appeal, aka gama kewaye da kuɗin da aka ba mutane. An yi ittifaki sun kai naira miliyan 16,000, 16 billion. Amma Allah ya nuna shi adda iko ne, ya ce ga wanda ya turo mala'iku su haɗa matalaka da duniya cewa Allah ya zaɓe Bello Matawalle matsayin gwamna. Yan GS su takwas suke. Mu muna da Ɗan Sadau da Balamaru da shi Matawalle, in ka haɗa mutum 12 sun ka nemi gwamna. Amma cikin 12 Allah ya rubuto ga wanda a gwamna. Ana ta ana ta bigewar banza. Ko ni nan tsakanin 2015 zuwa 29 na kashe kuɗi sun kusan 1.2 billion naira kan neman kujerar nan. Ban samu wasu yance zan hau saman gini in haɗo koko in hau saman gini in ga Matawalle ya riƙe mai waya mu mutu tare ko in ɗauko bam in rungume shi. Sai in ban ma Allah in jira lokaci. Ka jira lokaci. Shi lokacin da Abdulaziz Yari ya zama gwamnan jihar Zamfara 2011, duk wani quality da connection na duniya da aka ci zaɓe Mamuda na da shi. Amma Allah ya ce Mamuda, doki na da aza kai na saboda ya kai lokaci ya za ka sauka shekara 4 wani ya hau. Shekara 8 ta ya gama, ɗaya ne na jayayya.
Ranka ya daɗe.
Yana da connection, yana auren ɗiyar Janar Babangida.
Yana surkin Janar Ali Gusau ne, yana gwamna, yana ansan kuɗi na state allocation, yana ansan local government allocation. Ya yi deputy gwamna da Jonathan, abokin Jonathan, yana ɗan PDP. Jonathan yana shugaban ƙasar PDP. Amma duk da haka nan aka zo a kare shi zaɓe, kuma talaka suna so ne, kuma ya kyauta ma ma'aikata, ya kyauta ma 'yan kasuwa, ya kyautata ma abin nan 'yan siyasa. Amma Allah ce lokacin shi ya ƙare. Duk waɗannan kwalitin Abdulaziz Yari bai da su. Allah ya yi shi. To me ne ƙyashi da hasada da baƙin ciki da kushewa da tashi hankali da baƙin jini da ake taya kasuwa ana so ana yaba wannan gwamnati? Wannan bai dace ba. Saboda haka ina ƙara kira ga 'yan siyasa, ko wannan siyasa mai neman takarar gwamnan PDP, na ɗauke shi dattijo, kuma na ɗauke shi wanda ya sa abin da yake yi, domin tsohon ma'aikacin gwamnati ne a Abuja. Na yi mamaki shi ma da bai daɗe cikin hidimar siyasa ba, har ya koyi ƙaru da ƙarya da ƙaƙige da yankan banza. Ya ce wa gidajen da an ka gina ɗinnan na jihohi 18, wai kowane ɗaya ya ce wai biliyan 1 aka gina shi, wai biliyan. Ya mamance da jihar Zamfara ba ta cikin tsarin gidajen, sai ce 19 na jiha 19, sai ce wani jihohi 19. Kaga ita Zamfara har da ita ya sauko. Ya ce wai kowane gida 4 bedroom ne wa tsakanin, ban taɓa tantance ɗakunan ba, tsakanin 3 to 4 bedroom ne. Amma wai ya ce wai an gina su wai biliyan 1, wai duka gidajen nan biliyan 19 suke. Ya gaggauta ya istighfari, Allah ya hime ƙaryar da ya da ƙage. A ce 1 biliyan naira. Lokacin da wancan tsohon gwamnati ta ware naira miliyan 7,000, 7 biliyan naira, ta ce za ta gyaran government house ko za ta yi sabon government house, ba ta yi ba. Shi yana ina, me yasa bai ci a da kuɗin nan ba, ko kuma me yasa bai magana ba sai yanzu da ya to takarar, yana ya to yana neman takarar a tsare shi takarar gwamna ƙarshen jam'iyyar PDP? Kaga wannan maganganu ba su da amfani. In shi yake tunane ya kai so yan da shi ya koyi siyasa ko ya siyasa ko ya tsare shi takarar gwamna a ƙarshen PDP, to ya sake lale. Wannan shirme ne, ƙarya da ƙazahi da ƙage baye. Lokacin da aka ware kuɗi aka ce za a airport, aka kai excavator, aka kai doza, aka kai tihohi, don walakanci ma da ƙasƙanci gare mu 'yan Shinkahi da ƙasa da aka watsa mana ga huska, aka je aka sa sunan marigayi Umaru Aliyu Shinkafi a airport ɗin babanmu, aka sa sunan shi. Ko bulo guda ba azaba, motocin nan sun ka gama shan kashin ruwa an ka zo an kwashe su. Biliyoyin kuɗi an ka ware tun lokacin Mahmud har lokacin Abdulaziz, ba a yi, ba a gina ko bulo ko share wuri ba a yi ba. Amma wannan gwamnati ta zo tana gina airport, ana kushewa, ana zage-zage. Saboda haka mutane su sani cewa duk wani abu na ci gaba, in dai gwamnati ta kawo shi, to ya halatta ga mutane su yaƙi masu kushe abin da na ci gaba. Ba kowa ya san irin ci gaban da cargo airport ka kawo ba. In yanzu kana sana'a auduga, an ka ce ana son audugar ka China, kana iya loda ta ga jirgi ka je ka sai da auduga. In yau an ka ce ana son shanu masu rai ko yankakku, kana iya loda su ga jirgi inda kuka shirya business ka kai shi. In yau an ka ce ko mangwaro ne, a yan lokacin da Yola mangwaro in ya kai ka lodawa da jirgi ya kai Ingila, manyan mangwaro. Awa nawa ne daga Adamawa zuwa Ingila? Awa 6 ne, awa 5. Europe ba ta kai ma don da kusa take da sai an shiga ta Cameroon in za a je Europe, an je Chad. Awa na 5 hours daga ma Adamawa an kai Ingila. Duk Europe gaba ɗaya awa 6 ta kai ka Europe daga Najeriya. In ba irin su Rasha da sauransu. Ko Ukraine awa nawa ne? Amma an zo ana kushe ku, kun cire kuɗi cikin asusun gwamnati, kun sace a sayan da suke kun za ku airport.
Mu gwamnatin Mamuda an cire kuɗi, an ce za a biya kuɗi na compensation, ya ke ce mashi da Hausa compensation, diya hilayen mutane. An kwashe kuɗi, tun kuɗi a jajen naira miliyan 3,000, ba wanda ya magana. Shi kuma wanga ya to yana aiki, an zo ana kushewa saboda ba su yi fele. Kai da kai shekara 8 cikin mulki ba kai komi ba, ko ka zo ka aza me ake ce mashi mutum gwamna, ni zai yi da ƙarshe waɗa za ku mun gani duk mutum nawa ya aza mutum gwamna an kai waɗa, mutum nawa deputy ɗin shi ya gaje shi an kai waɗa. Gwamnan Anambra ya aza Willie Obiano, ko wata bakwai ba ya son karo ya rima da Mamuda an kai kaca-kaca. Olusola Saraki ya waɗa da Lawal, Olusola Saraki ya waɗa da Saraki ɗanai Abubakar Bukola Saraki. Duk wanda ka ga Allah doja da Ubangida ne sun kai waɗa. Kwankwaso Ganduje. Duk wanda ya aza wani sai ka isko a yamuce. Aleru da na samu, Aleru da wannan Atiku Bagudu.
Goje Inuwa Yahaya.
To Goje Inuwa Yahaya ana nan da ya ko ina aka yi. Duk wanda ya aza wani tunda ba da manufa alheri aka yi ba, wallahi sai an samu.
A ranka da idan muka sake dawowa har yau ga sha'anin ci gaba wanda mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun yake ta sabarwa, duba da duk da matsalolin da ake fama da su kan sha'anin tsaro. A kwana-kwanan nan mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ya samar da motoci ga uwayen sarakuna da ke faɗin jihar mu ta Zamfara, amma sai gashi waɗanda ba su son ci gaba suna wasu maganganu waɗanda ba su dace ba. Me za ka yi ƙarin haske dangane da wannan ɓangare?
Wanda suke maganganu wanda ba su dace ba dan an ba sarakuna motoci, na daidai in ka bincika kila ɗaya matattun talakawa ne, ba san daraja gidansu gaba ɗaya ko da sun ka tashi gidan ma sun ga uwarsu tana cin kwalan, ba san daraja ta ba mota ba, ba san daraja abin da ake ce ma na gaba ga mutane ba. Tun lokacin Mahmudu Aliyu Shinkafi abin da ba wa 'yan ƙasa motoci da manyan sarakuna, an zo yau an ba wa 'yan ƙasa ɗin motoci mamadin mai murna, wasu zo suna zagin su. Akwai uban ƙasar gidan goga, in Allah ya yarda na kashe ya shekara 92. Sarkin Kwatarkwashi lalaciya kusan shekara 90. Sarkin Shinkayi, ina gaya maka wani san wasu shekarunsu, ya shekara 82. Wanda ya jika da ka ya haɗe sa ya uwarka da ubanka, ka je kana zungura mai bashi da social media, ɗaya ka ɗan mataccen talaka, saboda ka san ubanka ba sarki ba ne, ba bashi da za a yi kuka da lanka ba. Kaga wannan rashin biya ne rashin da'a. Ko son aka yi sarki ya shiga mota haya Gob ko Sharon, a je a yi haɗari a yi masu delete all. Ko son aka yi sarki hau tsohon mota ta ya ta bisa hanya ta tsaya kidnapper ya je wajen Kaduna a yi kidnapping ko wajen Zuru ko Niger. Kaga wannan rashin mutunci ne. Sannan mene tsohuwar gwamnati, gwamna shi karan kai ne banda wanda ya sai ya hau mota da shi da iyali ne da masoya ne da waɗanda ya kawo kyautar motoci na naira miliyan 2,800. Kuma in karya na kai kai na kotu. Ya sai mota 5,500 da kusan 62. Ko da ya hannun owa mota 562 ya bari 5,000 sun bi iska. Babu su ma'aikatan ne gwamnati, babu su wurin security. Duk sabuwar mota inda sabuwar mota ce na kashe wallahi tana shekara 10 lahiya, amma babu su. Ka gane? Kuma duk ba su yi maganganu ba. Ya sai mota ta yi ta naira miliyan 34,000, 34 biliyan naira. Wasu haka an kabi ana an shi su bisa hanya ana masu kwanto har da ta da katafila da doza da tihohi da hilos hilos ana gwanjo ana ayyuka su bisa hanyar nan kusa. In na mai kasa ya Allah ya san mashi. Duk ba a yi maganganu. Duk kaddarorin mu da gwamnati da ka sani Da Sokoto da Kaduna da Abuja da Lagos duk ya biya tsaida, ba da ya magana. Duk yawancin kadarorin gwamnati jihar Zamfara an yi kotu ta yi gwanjonsu. Sannan ga ɗimbin bashi naira miliyan 400,000 da wani abu ya bari. Ya babbashi alhazai sun sa musu albashi, ya babbashi na gratuity, ya babbashi na pension, ya babbashi na RS, ya ƙi biyan abin ga minimum wage, 30,000 minimum wage. Ga scholarship, ga NECO, ga NAPTIP, ga WAEC. A gane? So saboda haka abubuwa da dama wayanda gwamnatin da ta gabata, to wai shi yanzu in sun dawo ma kan su ce talaka, in ba da mutanen ba san ciwon kansu. Saboda haka matsala gwamna ya yi abubuwa masu kyawu, illa dai kawai ba ana ganin kamar ba a wani propaganda da sauransu. Ayyukan da ya yi waccan gwamnati tituna ta yi dan ba don kai kuma don ta sace. Dukkan gwamna na yawan tituna, wala haɗa baki ka da yan kwangila ana sata in ka ga ana yawan tituna. Yanzu haka wasu muhimman shiyoyi da aka yi tituna nan, ka taɓa jin gwamna ko wani ya tona su kansu? Ci gaba ne aka samu cikin garin Gusau. Ka je kan wuri ka gani, sai ka kana cikin Abuja. Ai shi ya yi tituna tsohon gwamnati, amma bai yi ma Gusau tashi da ya kamata irin cikin gari wanda za a gani ba. Sai je irin su GRA yana ga yan aka buƙatar tituna, ya te GRA yana tituna. Don me? Saboda an ce suna da hilaye wurin GRA da maya da sauransu da gidaje. Amma inda nan tsaba inda talaka zai gani ya ji daɗi, ga munan samu gaba ne ko shiga unguwa ba ta, amma gaba ɗaya an faffalke tana tituna cikin ta. Ka taɓa jin gwamnati ko wani gwamnati ya tana babatu? Saboda haka mu mun gamsu da yadda kuma mun gamsu da yadda yake tayar da mulkin shi, ko mun gamsu da yadda yake son ɗiyan talaka na ɗauko suna ba su mukamai ana taimaka musu. Akwai ci gaba da dama da aka samu cikin gwamnati, amma maƙiyan Allah ba su gani saboda suna laɓa ga inuwar a matsalar tsaro ana jagula abubuwa. Motoci ko kahin gwamna ya sai masarakuna motoci, bai sai jami'an tsaro motoci ba. Motocin da ya sai jami'an tsaro sun hida 600. An ba zarota, an ba civil defense, an ba Road safety, an ba immigration, an ba prison service, an ba sojoji na ƙasa da na sama, an ba 'yan sanda. Kowane unit na 'yan sanda, CTU, SPU, duka an ba su, conventional police, mobile police, duka an ba su. An ba Hisba, an ba su ne a prison, correctional abin services, duka an ba da motocin. An ba hadda da vigilante, an ba su motocin. To duk wannan effort ɗin mutane ba su gani su cewa da an ɗauki kuɗin nan an sayan motoci na tsaro. Wagga musu ba a sayan motocin ba, kuma wagga musu ba a ba jami'an kuɗi. Duk wata miliyan 100 nawa aka ba jami'an tsaro? Saboda haka maganganun banza ne. Gwamna har sulhu ya initiate sulhu, suka zo sun ka bankaɗe sulhu na aka nuna wa 'yan ta'addan nan kada su yarda da sulhu nan, suka dawo suka ci gaba da ta'addanci. Mun sani, amma nan ba da jimawa kaɗan ba za mu hito da sunaye mu faɗa ma 'yan jihar Zamfara ƙarara maƙiyansu da kuma wanda suke kawo kutun gwila ga matsalar tsaro a jihar Zamfara. Mun san su, sun sani, saboda matsaloli na tsaro ko sai a ce an ka faɗi za a iya kashe wasu ko za a iya. To nan gaba an kai mana macin lamba, wallahi za mu yi da sunaye, wallahi wallahi za mu yi da sunaye, kowa ya sani da ka gan shi san maƙiyanka ne. Shi ne dama abin da nake so in ƙara ja hankula mutane da su hattara a ci gaba da addu'a. Duk wani wanda ya ce Shinkafi an yi sulhu da 'yan ta'adda, wallahi ƙarya ya kai, amma wallahi addu'a mun karke kuma mun ka ja hankulan ɗan sa kai, kada ɗan sa kai ɗin da ya gaba ya lace babu dalili ya kashe shi. Mentality da aka 'yan sa kai da an gaba ya lace kawai sai a ce bandit ne, sai a kashe shi. Domin mun hana wannan Shinkafi, kuma yana kira ga sauran jihohi da sauran ƙananan hukumomi su koyi da haka.
Su hana 'yan sa kai kashe mutane ba ji ba kai. Yawancin 'yan sa kan ma su an miyagun barayi. Akwai wani ɗan sa kai da nasa aka kama, sai da ya yi ma Hillani fashin shanu, wallahi tallahi kusan 1,500 sai da halaka masu da shanu. Nan wani zon wasu waje kusan wasu kawai kana ce mai kekun waje. Ni shiga tsakani kan matsalar. Yanzu wallahi bayan lacen bire shanu ne na family na gadin gadin na kakanni. Wallahi tallahi ko nake guda ba su da ita, ɗan sa kai sanadiyar halaka da wani mugun sarki nasu. Sarakunan ma akwai miyagu wanda suke kawo matsala. Akwai sarakunan zango, akwai sarakunan ma, akwai rubabben alƙalai da 'yan sanda da lauyoyi da masu kemis da masu sayar da abinci da masu mashuna. Duka an mai da su an mai da harkar banditry criminal enterprise. Amma kowane ya tashi magana sai a ce gwamna, sai a ce gwamna. Gwamna shi ka taya da ba ya kai cocaine ko ice ko tramal ko harin malam ko roci ka kai su ko daga, ko shi ka sai da babura a kai wa bandit, ko shi ka kai power da suka mis suna shan tramal da ita, ko shi ya kai maltina. Aƙalla ga yini daba Turji ana iya shan maltina da lemu coke da mi ga sati ana shan tirela guda. Gwamna ka kai su daba. Ko kuwa yadda ake kama da bindigogi da albarusai da rocket launcher, gwamna ka ce a kai su. An sha a tonan a kowanne suka zo suna maganganu, kamar yanzu wani na nan ana ce mai Ahmad Almaji, yana maganganu kan matsalolin tsaro na jihar Zamfara. Dan ɗan ƙauna ta uwa guda uba guda shi ka ba da tage ana kama mutane. Bafarazo yana maganganu kan matsalolin tsaro na jihar Zamfara. Dan ɗan ya ta uwa guda uba guda wanda ya ta saki nono ya kama. Duk bala'in da wallahi nasarorin da muka samu, billahi la ilaha illallah, ƙasar Shinkafa kama Musa Kamara. Wallahi har rocket launcher ya faɗi ya so masu 28, banda rocket launcher, gun truck wanda aka aza bindiga a harbe miliyan 28,500. Yanne ne guda biyu ba su da aiki sai so bindigogi suna wa maƙudan kuɗin da kun an ka kama a kawo na yaro ba su da misalantuwa. Mutanen da aka ƙone da kuka ji an ƙone hanyar Sabon Birnin nan, da haɗin baki yaron na aka ƙone su. Ya za Allah zai ba su. Ka gane, ka sake jin wani abu baka je ya mui ba. Wani yaro da aka kama, Abubakar Abu Hashidu ko Abubakar Abu Hashidu, yare ka training Gwadabawa, Tsafe, Health Technology Isa, Health Technology Jega, masu koyan lab science SQ da JQ. In ka gama sai ya buɗe ma kemis ko Modaci ko Tsaika ko Fakai ko Mashema ko Kagara ko Modaci ko Babara ko Kamara, an ka halbo ɗan ta'adda ya zo cire mai bula ko mai ya aje da ba a sa masu, ko victim da aka kama aka kidnapping a je ana treating nasu. Shi ka sai da uniform na sojoji, shi ka sai da uniform na police, shi ka sai da masu da yini ga sati yana sai da trailer biyu ta tramol da wani can aka kama su da Kano. Cikin iya Allah an kama shi. Tirelolin da Turji in ya ɗauki dussa, da an ka ɗauki shanu an ka kai Lagos, sai a ɗoro dussa a zo na arewa da su, a kai shanun da suka sata suna sai da masu, a so mashina da wiwi. 'Yan Shinkafi ne da su aka haɗa baki ana wanga abu wallahi. Da masu mashinan da masu ƙwaya da masu akwaruwa. To cikin iya Allah tun da aka kama Musa da motocin, wasu motocin wurin tallawa. Duk wannan nasarori ne. In ka ga bindigogin da an ka kama da rocket launcher, billahi allazi la ilaha illa huwa, cikin awa guda gaba ɗaya suna wace kusa hannun wannan yaron Musa. Da wajen mutum 100 da wani abu an kama 'yan ta'adda a hannun shi. Yanzu sai a ce gwamna bai ƙoƙari. Maya gwamna nawa Nijar aka yi mitin da shugaban ƙasa na Nijar domin a magance matsalar abin nan, matsalolin boda da Boda mun shinkafa yana daga Fakai kana cikin kaya wata wasu garuruwa kawai kaya Nijar. Daga birane kana cikin kaya wata Nijar cikin Zurmi Local Government. Fakai kuma shinkafa local government. Daga Burkusuma kana Burkusuma cikin Isa Local Government kana cikin kaya wutar Nijar. Daga Sabon Birni nan cikin wajejen abin ga Tsululu kana cinka wuta har ta Maraɗi cikin Sahara. Dukkan wurin da yanzu an kakkange su, ana kawo ma shigowa da makamai duk turu airport a goma. Su yan PDP ba da PDP ya hito ba, ba tare suke da shi ba. Shettima Rije ba tare yake da gwamna ba. 247 Bala Mande ba ce ostara ba, sannan shi ma hade ba mataimakin gwamna ba. Roba da su gengen ɗin gada ka magana, wani yaro gengen da ke magana, duk ba su ga ga matsaloli ba sai yanzu aka zo lokacin zaɓe. Ya kamata talaka su san ciwon.
A ranka yaɗe, idan muka ce a banga mu ci gaba ko da mun haka nan ne ko ba za ka gaji ba, kasancewar kana da abubuwan da za ka faɗa a cikin wannan tafiya da ake yi. A ƙarshe, muna cikin wata mai albarka, watan rahama. Wani kira za kai ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya na sauran kwanukan da suka rage na ci gaba da addu'o'i domin ganin cewa wannan matsala da ake ciki ta zama tarihi?
To, kiran da nake ga al'ummar jihar Zamfara shine mu ta addu'a. Domin in kan lura, gwamnatin tarayya da 'yan sanda da sojoji da gwamnoninmu, wallahi kan matsalar tsaro sun kasa, ba za ta gaskiya bismillahi. Amma ni na san ba abin da ya buwa Allah. A koma ma Allah, a ci gaba da addu'o'i, a ci gaba da istighfari, a ci gaba da halala, a ci gaba da salati, a ci gaba da karatun Alƙur'ani. Cikin wannan wata mai alfarma Allah ka mana ƙarshen wannan matsaloli. Mun raye da dama da aka koma ma Allah an samu sauƙi. Nan ne ƙarin bala'i da masifar da muke ciki shine yawaita fasadi da ake cikin al'umma. Ana luwaɗi, ana fyaɗe, ana zina da ƙananan yara, ana zubar da jinin bil'adama, ana yanka muminai, ana canye maƙogwaronsu da hanjinsu da gaba gare su, ana jefa Alƙur'ani a shadda, amma sai haka ne wani wurare. Ana turbuɗe-turbuɗe, ana yanke-yanke. Ya Allah ba zai fushi da talaka jihar Zamfara kuma an ƙi koma ma Allah ya istighfari da sauransu? A ci gaba da addu'a. So haka muna kira ga malumanmu a ci gaba da wa'azi. 'Yan siyasa akwai abubuwan da suke za ka ga matsayin tsafi ne. Akwai wani babban mutum, kwamishina ne mai wakiltar Zamfara a Abuja, inda ya yi kwanciyar sheshe, ya da zakaran shi yana wasa da shi, sai da ya samu biyan buƙata, sai da maniyyi ya hito. Hoto ya yi 14. Da ƙarshe aka ce mai ya aka yi. Naked na ɗaya jawo riga bakin gaban shi, ya kar da kaya da yana ja'iri. Kuma malumanmu ba wanda ya yi mai wa'azi ko ya yi huɗuba. Kuma wai shi ka wakiltar jihar Zamfara a mataki na Federal Character Commission. Ba za a ɗauke masa karkaru ba. Mutumin da ya shekara 60 da wani abu bai san ciwon kai ne ba. Yana ta taɓin kana sun ka tashi. Har sun ka zo sun ka langwabe sun ka sa ya kawo kuɗi. Ya samu mani ya hito samu biyan buƙata. Ya za a yi wannan yanzu mace ta ta neman buƙata gare ya kamace shi ke wakiltar duk wani wanda za a ɗauka aiki a jihar Zamfara a mataki na tarayya, shi ke wakiltar jihar Zamfara. Ɗiyanmu mata suna da hakki da a ɗauke su aiki. Kuma duk wanda za a ɗauka aiki sai ya fi ta ɓangare ne Federal Civil Service Commission. In ɗiyar mace ta te wajen shi, me ka tunanin da ya ita? Ka gane ko mi aka tunanin ka yi da ita? Ina magana an ce Federal Character Commission. Yana ga gina kira ga mai girma shugaban ƙasa gaggauta cire shi. Ba mu da buƙata ta. In ba haka ba za mu zo mai zanga-zanga cikin garin Gusau, ba mu son shi. Za mu tara matasa a yi zanga-zanga mu ce ba mu wakilci shi, ba mu da buƙata da shi. Kana iya ɗanka ta neman mukami ma wuri ne, aiki wuri ne, Ko bai luwaɗi, ya mai dan ma da ɗaɗɗa kalwani. Ya riƙa aiki ne ka ya ce kuka san wata yarinya can ta kawo yarinya. Ya mai dan ma da ɗa kalwani. Kaga ana uwaye suna tuƙa yana walwalewa. Da ƙarshe me ya ce? Wai mata ta adda buƙata ta ce yau mata hotuna ya turo mata. Ita kuma cinan na in har da gaske ne. Wace ja'irar mace za ta haka? In haka ne, mi zai hana ya biya mata jirgi ta Sokoto ko ta jirgin ƙasa ko ta da mota? Ta yi shahada ta bi mota ta biya Kaduna ta je ta kai mai ta isko shi. Ya biya buƙatar ta dawo. Ai tun da wajen mijinta za ta, Allah zai kiyaye ta ta dawo lahiya. Tun da ba wurin shigantaka ta ce. Amma dai yana kaskantaccen Allah abin da ya ɗore yake. Saboda haka yana kira ga maluman a ci gaba da addu'a, ci gaba da wa'azi. Wallahi tallahi irin waɗannan bala'uwa ɗin da ka faruwa cikin jihar Zamfara suna cikin abin da suka dabaibaye mana jiha. Talauci ya yawa. Dukkan ga mutunan Zamfara, one way or the other sai ka isko wani abu na damu ne. Ko dai talauci ko rashin lahiya ko kuma wani dogon tunani. Ka gane ko, in dai mai iyali, wani ma an baka hankali za ka gani takalmi gamin mota. Wani ya tesa wando ya bayyana ɗauki ƙawa guda ya da ƙawa guda. Magana ta gaskiya. Saboda haka ina kira ga al'ummar mu gaba ɗaya, ba maluma ba, kowa da kowa. A duk kowace wurin addu'a, kuma a yi ma gwamna fata alheri, kuma a yi ma wannan gwamnati addu'a, sannan a kyauta mata kyakkyawan zato. Kuma insha Allah mu za mu ci gaba da gaya ma gwamna gaskiya, kuma in ya kawo mu wa'azi kuma za mu mashi wa'azi, ko kuma mu sa malamai su mashi wa'azi domin mu fuskanci gaskiya.